Maganar ilimi da lafiya ƙauye da gari. Inganta tsaro da tituna sun ratsa gari. Ya rungumi noma fata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai ina da godiya da muka samu dama na zuwa saboda mu samu mu yi wannan bayanin na cikin Kebbi shekara 2 da mulkin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Da farko dai babban abin da za a yi magana akan gwamnatin na shi Dr. Nasir na cika shekara 2 shine na samun zaman lahiya. Babu abin da ke tafiya ƙasa duk ba ta tafiya ta samu ci gaba in babu zaman lahiya. Wanda ya zo ƙasar Zuru, in ka duba gaba ɗaya noma ya buwaya, mutane sun taso da ƙauyukansu sun dawo wasu garuruwa, an kakkawa tantuna ba so ba a noma. Amma da cikin iko Allah, Allah taimake mu, yanzu kowa ya noma, abinci ya wadata, mutane sun koma garuruwansu. In ba 'yan ƙwarorin wannan abu da muka samu na rakura abu da muka samu shi ba, cikin iko Allah, Allah kama da sauƙin shi. To gaskiya Kebbi State yanzu mun sami zaman lafiya fiye da inda an da aka fito. To babu abin da ci gaban da fi zaman lafiya. Zaman lafiya ya kawo mana abubuwa da yawa na sada zumunci da ake yi, saboda da babu zumuncin ma baka da daman ka tashi ka ce ka je Zuru ko ga wani ko wani wuri. Amma yanzu ana yi, ana noma din, sannan da kuma titunan da aka yi saboda wannan aikin titin da aka saboda zaman lafiya ne. In babu shi babu za ka kai mai aikin titi ka kai shi hanyar Zuru. To amma yanzu kaga can ana yi, alhamdulillah.
Majalisun ƙananan hukumomi ma a iya cewa kila su ma sun bayar da gagarumar gudunmawa wajen samun nasara ta wannan gwamnati. Musamman ma akwai kila wasu hanyoyi da aka bi aka inganta su majalisun ƙananan hukumomi wato ta hanyar shugabannin su. Da waɗannan shekaru 2 su ma a iya cewa shugabannin ƙananan hukumomi sun samu an saka musu mara.
Eh, gaskiya ina gama kamar shi tun suka zo dama akwai wannan alaƙa na kudda tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi. Shi mai gina gwamnati tun da ya zama gwamna gaskiya bai yarda da rikon kuɗi ba da ƙananan hukumomi, amma abin da ya ce ba zai saki kuɗin ba ba tare da an faɗa mishi dalili ba. To duk abin da za a yi sai an gaya mishi, an rubuto, ya tabbatar da abin nan an kace za a yi, za a yi, sai a saka kuɗi kan wannan abu kuma a je a yi, kuma in an yi kuma sai mu zo mu duba. Muna da inspector za su duba, muna da auditors za su duba. To gaskiya babu wani wanda ya rubuto wani abu wanda aka ce ya gashi na ci gaba ne na lokacin na ƙaramin hukumar shi kuma ba a yi ba. Wanda bai yarda da wannan ba. Yanzu kada ba cikin 'yan kwanakin nan ma har da kuɗaɗen su ma na su ganin gratuity su da ya biya dukansu da kansiloli da ciyamomi ya biya su nasu. Bayan an da aka an gyara secretariat, an gyara, ana gyara gidajen sarakuna da sauransu. An sai ma ciyamomin local government motoci, an sai ma vice chairman an gyara masa da ciyamomi, sannan an sai ma council motoci. Wani abu don ka duba babu wani abun da ka taso a lokacin ƙaramin hukuma ba a yi ba, babu shi gaskiya. Kuma ya bani wahid ko da sanin shi ko ba sanin inda abu ya taso na buƙata wanda ko baya nan ne ya bani dama a yi. Gaskiya kaga ni ban tunanin ƙaramin hukuma da wanda matsala babu, ban san inda adda ba gaskiya a nawa dai gaskiya.
Kuma akwai wani shiri ko albishir da kila su mazauna yankunan ƙananan hukumomi da cikin waɗannan shekaru 2 kila za a yi musu ko kuma aka yi musu? Talakawa ke.
To su talakawa har yanzu ƙoƙarin da shi gwamna yayi na jawo su kusa da gwamnati har yanzu yana nan. In ka duba inda adda rashin hanya tsakanin tituna da ƙauyuka, ana mun tura an je an yi survey nasu, an samu su kuma an fara. Gaskiya zan ka duba nan kamar da Koko da da Ladin sauran suna nan an fara aiki. In ka duba ƙauyuka duk inda furan ƙauye zuwa birni ana ta hanyoyi, an samu federal government intervention, state government intervention, sannan local government intervention, ana ta yi. Kuma abin da manuwa dama shine a jawo su ƙauyukan su dawo kusa ga mutane, su dawo kusa ga birni, saboda ya kasance abin da suka noma ko abubuwan da suka ya shigo cikin birane saboda su sami sauƙi. Idan babu hanya kaga babu za a yi su sami, sai su noma amma babu wajen da za su kai a sayar. Da gaskiya ya akwai wannan manufa kuma sosai. Muna da abubuwan da mun ka shirya wanda ke wasu ba za a faɗe su ba yanzu, sai dai nan gaba kaɗan za a faɗe su. Amma dai na batun harkar tituna, batun harkar wutar lantarki, batun sauransu, duk ana ta yi kuma ba a fasa ba. Kuma ya ce mu ba za a fasa ba, za a ci gaba da yi.
Yalla bai, idan muka dawo kamar ɗaukacin wato nasarori da aka cewa gwamnatin Nasiru Idris ta samu, idan muka aje ma'aikatarka ta ƙananan hukumomi, zamanka kai ne ma shugaba na dandali na kwamishinoni.
Ya za ka iya bayyana nasarori da gwamnatin ta samu a dukkanin bangarori na rayuwa?
Wato gaba ɗaya, in ka duba gaba ɗaya, an sami nasara fiye da ka zato. Gehen lahiya ne an sami nasara, general hospital ne, special hospital ne, ko ina asibitoci ana gyara. An ɗauki malamai na asibiti, likitoci, akwai likitoci, wasu kuma an tura su a sannan. Kamar yanzu mu a nan local government ma misali, ina gaya maka gwamna approval da ba su a ɗaya na masu zuwa waje a yi musu aiki wajen da ba a iya yi nan, wallahi ba iya in ce zan faɗa maka su ban iyawa. Sannan an yi shi a jiha kuma suna na ana tura mutane wanda kuma ya yi ƙoƙarin ya sa an samu wannan injimin da adda wahala wanda aka ce sai an je wani wuri an yi shi, yanzu an kawo shi nan Kalgo, an ya ce dole sai an samu shi, an samu shi nan Kalgo, ba sai an je wani wuri ba. To sannan kaga issue na wuta, wallahi abin da aka kashe ga harkar wuta, in ka hawa da maka za ka ce ba gaskiya ne ba. Shi yasa kwanaki ya dira faɗa don me a ce babu wuta a Birnin Kebbi, don babu abin da ba a yi ba. A ce ga wata gwamna na iya kashe over 150 million yana ba KEDCO, sannan kuma a ce ko still akwai matsala da wuta. Kaga akwai ban takeici. Sannan a so transformer, a so kai, sannan kuma a ce still abubuwan nan babu shi. To kaga babu abin da gwamnati bai ba. To kaga maimakon a ta zargin gwamnati, ga a fito a yi bayani abin da gwamnati ta yi, su mutane su ya rage gare su su yi alƙalanci abin da ya faru. Sannan ka dubi hanyoyi din da cikin gari, in ka shiga Birnin Kebbi misali, aka kasan Birnin Kebbi ta canza ba kamar yadda ka santa ba. Ga ko babu wutar lantarki ma, in ka shiga Birnin Kebbi ba ka sani, da dare in ka bi cikin gari ba za ka sani. Sannan an koma Argungu, ga Argungu ana hanyoyi cikin gari Argungu. Sannan ka je an yi Yawuri, an yi Wara, ga hanyar Zuru na an ɗauko ana yi. To duk kowane sector ka duba, kowane me ake cewa sector da Hausa, kowane gefe ka duba dai na ci gaban rayuwa, babu wanda ba a samu gaskiya. A taɓa nan, a taɓa nan, balle ga noma, an ba da injimma na ban ruwa na rani, an ba da taki kuma kyauta, kuma duk injimin zuma kyauta aka ba, ba wai sai aka yi ba. An zo an ba mutane ma abinci ma kyauta, kuma ba fasa ba. Yanzu duk abin da ka tunani aka yi, babu wanda aka ce an ba da wai an yi ne saboda mun talaka ya biya, ba ya biya. Sannan an biya kuɗin makaranta tun daga secondary har university har na waje, babu wanda gwamnati bai ko kyauta, kowane an kai kyauta ake yi. To in ka duba ma sai ka rasa ma ina za ka taɓa, babu inda ba taɓa ba. Yanzu ga ma'aikata na an ɗauka na malaman makaranta, an ɗauka fiye da dubu nawa suna na ana tare kuɗi an ɗauka. To ba ƙaramin kuɗi ne aka kashe ba. Sannan feeding ɗin ga na 'yan makaranta da ya yake ya riza shi up to 100%, kashi 100 na shi an ƙara. Babu fa abin da ka duk inda ka taɓa, in ka taɓa wani gehen hanyoyi, in ka taɓa gehen suhuri, in ka ko wani gehe ka duba, babu inda gwamnati taɓa ba.
Wasu na ganin cewa shekarar ga biyu kun yi aiki, amma shekaru 2 masu zuwa daga su kuma 'yan jihar Kebbi sai dai su yi kallo. Kila ya za ka kwatanta irin waɗannan kalamai?
Ba kallo za su lokacin ma za su ga aiki sosai. Ai misali kaga ai kusan aiki ya ƙare ya kan gwargwado da izinin Allah, kusan wahala ya ƙare. Dama ya akwai wasu opposition sosai masu nauyi, masu girma, su ne ke hana a kasa aiki a ta kashin kuɗi gaban zaɓe. To shi fa yanzu ka ga yau da muke magana da kai ɗin nan, sanatocin mu guda uku gaba ɗaya na jihar Kebbi sun je majalisar tarayya sun bayyana dawo wasu cikin jam'iyyar APC. Dukan su na PDP nan sun dawo APC. To kusan sai ga mene wani tunani ka wani faɗa za a yi ko na babu shi. Yanzu abin da za mu concentrate shine a koma ga aiki, na cigaba da aiki, a tabbatar da ko da ba za mu zo second term wani sai mun nemi ina ne za a aiki. Wannan first term ya kasance completely gwamna ya aikin da ya kamata a yi. Second term sai an ta tunanin to ya ake yin shan ina, sai a ba mu assignment zuwa neman inda za a aiki. Haka muke fata a yi, kuma da izinin Allah kuma za a yi wannan insha Allah.
Wasu na ganin cewa tabbas kun gina gari, saura gina al'umma. Gwamnatin ku a shirye take ta gina al'umma?
Ai gina al'umma bai fi yanzu misali SSA din kamar ni ko na a lokacin government ɗin SSA ɗin ga ɗaya ne masu 50,000 50,000, in Allah da kila sun kusan 2,000 ko 3,000 wanda aka ɗauka. Na taɓa wani hira da ku da ya kan batun empowering ɗin matasa da sauransu. To kusan yanzu gaskiya kowace lokacin gama, akalla kowace lokacin gama kila ba a rasa wajen mutum 100 ko hi wa'anda ana ba su wannan abin gani na kamar tallafi ne, ana wasu kamar sai ana baka 50,000 ko wani abu. Akalla in wanda bai amfani da shi ba, wani zai amfani da shi. To kaga ba ƙaramin gina al'umma ba ne shi ba wannan.
Mene ne fata da kuma kiran ka, musamman ma da sauran shekaru da suka?
Fata shine da kira daga al'umma da shine su ƙara ba da haɗin kai ga shi mai girma gwamna, saboda a sami ci gaba da aka wannan ci gaba da aka kasance an ƙara samun ci gaba din. Sannan kuma fata shine Allah Ubangiji ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, shi ƙara ba shi lafiya na tafiyar da wannan jiha kamar yadda ɗauko ta. Wannan hanyar da aka ɗauko hanya ce mai kyau, don akwai hanyar da aka ɗauko da ka bulle, akwai wadda ka ga na ɗauko ba ta bulle. To wannan hanya mai bulle ce, kuma na fatan Ubangiji Allah ya kama mishi ga wannan abun. Shi na fatan mu su kuma jama'a su kuma su ba da goyon baya inda duk ya kamata kuma a gyara, a yi muna bayani, ba sai an ga gwamna ba, kuma da an ga mu an gan shi, da an gaya muna wani gaya mishi abin da ya kamata a yi.
Kuna ɗaukar suka bai ma'ana kenan?
Of course, a to in babu shi babu ma gwamnati. Ai objective criticism dama kowa abin da ka fata kenan, amma a soke ka babu dalili shine bai da kyau. Amma a yi maka suka wanda ka duba ko ka ji dahi kai magana da ka rage ce kai maganar mutumin na ya daidai ne, so bari mu je mu bincika. To shi muke so gaskiya. Kuma objective criticism ko cikin party ko cikin jam'iyyar mu ana iya samu a yi shi, ba komai ba ne, da wani da waje da ciki ana yin shi, in dai objective ne wanda zai sa a sami ci gaba, to muna son shi. Wannan wata sai muna adalci ba, dan in baka ba mu kila ba mu isa dan ka kama maganar misali can ƙasar Zuru, kila ka koma can wai kila mai rere ko ba mu sani ba. To daga can muka samu wani yayin suka, kuma sukan saboda kila ayi gyaran mai rere ne, hanyar mai ko wani abu ya taimaka muna. To gaskiya, amma in ba irin wannan, in dai suka ne wanda babu dalili, to shi ne babu, shi ne ba mu yarda da shi. Amma wanda dalili shi muke so ta yi.
To da hakan tattaunawa mu ta musamman ta kammala tare da kwamishina kan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi, wato Honorable Garba Umar Dutsen Mari, da fatar kuma Allah ya sa haka ta cimma ruwa. Mun bar ku lafiya.